Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro, kashi na 12. Tun kafin ya fito na fice ba tare da na tambaye shi ba, tunda na ga iya san da zancen. Ina zuwa parking space direba ya shiga mota muka wuce gidan Momi. Muna isa na fito, kana na ce masa zan kira shi zuwa anjima ya tafi. Kai tsaye da wuce cikin gida, zaune na samu Kakus da Ibrahim suna hira. Suna gani na suka washe baki da sallama, na karasa ina gaishe su. Bayan sun amsa, Kakus ta fara tsokana ta tana cewa, "Amarya, kin yi kyau, ko dai ta samu ne?" Kunya duk ta bi ta lulluɓe ni. A raina na ce ko kunyar Ibrahim bata ji ba. "Momi tana ciki ne?" Na tambaye ta ina miƙewa. "Eh, tana ciki," Kakus ta ce. Ajiye hijab ɗina ne na wuce kicin. Momi na gani na ta ce, "Ashe ma kin taho, har ina kiran son ya kawo ki." Dum dum gabana ya ba da kafin na ce, "Ai ban tambaye shi ba, na ɗauka tun da kin faɗa jiya shikenan." "Ba a haka Ilham, mijinki ne fa, ya kamata ki nutsu ki san kin yi aure, yanzu kina ƙarƙashin sa ne." "Ki yi haƙuri Momi, ba zan ƙara ba," na faɗa ina ɗan durƙusawa haɗi da gaishe ta. Na taya ta muka ƙarasa aikin. Muna gamawa na tattaro kanukan zan wanke, ta ce, "Lokacin makarantar ku yayi, oya mu je, idan na dawo sai in ƙarasa, an cike fom, an yi komai." Godiya na ƙara yi wa Momi kafin ta ɗauko hijab ni ma na sa nawa. Momi ta wa Kakus bayani muka fita. Tsakanin gurin da gidan su Momi babu nisa. Dan gate ɗin yana kallon mu, yana kallon gidan su Momi. Muna shiga Momi ta gabatar da ni tare da ce min akan fannin kula da miji da girki da kuma koyon turaruka da ta sa ni. Na yi farin ciki sosai don har rungume ta nai. A nan Momi ta bar ni aka nuna min ajin da zan shiga. Kwanci tashi ina kawanci tashi ina zuwa ko da kwanci tashi ina zuwa ko da wani lokaci, sai dai ranar da babu makaranta, kasancewar Asabar da Lahadi babu. Ya Mubin kuwa tunda na fara zuwa makarantar muka rabu da ganin juna, ko jin motsinsa bana yi. Abinci kuwa bana ci a gida, kullum a gidan Momi nake ci. Na dare kawai nake zuwa in ci. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah. Yayin da kwana yake karewa lokaci yake tafiya, abubuwa sun faru. Auren Abba da matar da Momi ta yi mini bayani. Fannin Ilham kuma na je sau ɗaya, na samu ana ta shirye-shiryen bikinta. A fannin haɗa humra, collector da room freshener da sauransu na kware, amma ban fara haɗa na kuɗi ba. Na dai gwada haɗa na wani amfani. Game da kula da miji da iya tarairaya kuma mun yi nisa, don kowane karatu aka yi mana rikewa nake yi gam. Kasancewar dama na one month ne, kuma a yau muka cika wata ɗaya. Gobe ake bikin yaye ɗalibai. Rabona da sa ya Mubina ido sati 2 kenan. Ba wai don bana jin shigowarsa ba, kawai so nake yi in rama duk wani wulakancin da ya mini a halin yanzu. Yau ta kama Asabar. Already na yi ɗinki, na yi kitso, na yi lalle a unguwar su Momi. Bayan na yi sallar asuba ko bacci ban koma ba, ina yin karatun Ƙur'ani, na gyara ko ina kamar inda na saba. Na yi wanka, na yi kwalliya, na sa sabuwar shadda ta wacce muka yi anko. Wuya na ya ji sarka irin mai zama ɗas ɗin nan. Hannuna kuwa na ɗaure da agogon hannu fari. Ko ba a ce ba ni kaina na san na yi kyau. Kallon fuska ta na haɗe da jikina, na yi juyi a gaban mirror, na yi dariya, na yi mamakin ƙibar da na yi a cikin wata ɗaya saboda zuwa makarantar nan da nake hankali na yana kwanciya. Feshe jikina ne da turare mai sanyin kamshi mai sa duk wanda ya shaƙe sa ya ji sanyi a zuciyarsa. Kai tsaye na tafi ɗakin ya Mubin, saboda an ce kowace mace ta zo da mijinta ya karɓa mata certificate. Da sallama na shiga, na tura door ɗinsa. Samun sanan yana shirin fita, sai shaddarsa ta yi kusan iri ɗaya da tawa, kasancewar sky blue nashi kuma light blue. Ina tunanin samun muhimmancin amsa sallama ne, sanin muhimmancin amsa sallama ne yasa ya amsa mini. Ya kawar da kai yana ɗora hula a kansa. Ba dan buƙata ta ce ta kawo ni ba, dan buƙata ta ce ta kawo ni ba, babu abin da zai kawo ni. Na durkusa kafin na ce, "Dan Allah ya Mubin, ka taimaka mu je gurin taron nan da za mu yi yau." Mugun kallon da ya jefa min da shi ne yasa ni cewa kowace mace mijinta zai zo. Da kallon mamaki ya bi ni kafin ya ce, "Waye mijin naki?" Na ce, "Kai." "A lallai kin raina ni," ya Mubin ya faɗa yana hararata. Ganin ba shi da niyyar amincewa ya sa ni danna lambar Momi a wayata. Tana ɗauka na ce, "Momi, ya Mubin wai ba zai zo gurin taron ba." Inda yake bina da kallo kamar yadda yake tunono hukuncin da zai yi mini. Momi ta ce, "Ba shi wayar." Na miƙa masa. Karɓa ya tare da kuma hararata a karo na biyu. Sallama ya kafin ya ce, "Momi, yarinyar nan ta raina ni, ba wani kula ni take yi ba, sai yanzu da buƙatar ta tashi shine za ta neme ni. Hatta abinci na waje nake siya. Momi, na gaji da auren nan." Daga can ɓangaren Momi ta ce, "Ka yi haƙuri, zan haɗu da ita." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai na iya furtawa. A fili na ce, "Ka shafa min bakin fenti a gurin Momi, hankalinka ya kwanta, kuma wallahi ka kiyayi ranar kin dillanci." Na fice zuciyata na kuna. Cilla wayar kan gado na nai kafin.
Kan gado na yi kafin na kifa kaina a gadon. Wasu zafafan hawaye suka zubo min a fili. Na ce, "Wannan wani irin mugun mutum ne? A da ko da na bashi abinci ce min yake muna wari daga ni har abincin. Yanzu kuma sharrin da zai bi ni da shi kenan. Gashi ya yi wa ƙiyayya ta ado a gaban mutane, a bayan idon su ya fito da ƙiyayyar fili." Share hawayen nai, na ɗauki mayafina na yafa kafin na ɗauki wayata da abubuwan da za a buƙata na fice. Ina fita shi ma ya fito, ina shiga mota shi ma ya shiga a gaba na zauna. Kasancewar gaskiya ni ban cika zama a backside ba. Backside ɗin na ga ya shiga ya zauna. Direba ya ja mu muka shilla titi. Da isar mu direba ya wani aka buɗe gate, yana fakin na fice kai tsaye shashin Kakus ne. Ban nuna mata da komai ba. Na dai kwashi kayayyakin da na siya za mu raba wa manyan baki, kasancewar kowa da abin da ya zaba. Bayan na kwashi kayan na kawo su falo, ina ajiyewa Momi da Yaya Mubin suka fito. Durkusawa na gaishe da Momi, fuska babu walwala ta amsa. Na san hakan baya rasa nasaba da maganar Yaya Mubin ta ɗazu. Ni kaina ban ji daɗin inda Momi ta amsa min ba. Ga mamaki na sai na ga Yaya Mubin ɗin ya kamo hannuna yana murmushi kamar babu wani abu a tsakanina da shi. Murya ƙasa ƙasa yake ce mini, "Beauty, kamar nawa kike buƙata?" A raina na ce fuska biyu na munafurci ya motsa. Wucewa Momi ta ba mu wuri, ta bar mu a tsaye a gurin. Ya riƙe hannuna muka fito, ashe ma ya san makarantar tamu. Kai tsaye muka shiga, yana riƙe da kayayyakin da na siya. Bayan na miƙa wa malam na dawo na zauna. Da farko aka kira mazajen matan da suke zuwa koyon sana'o'i. Mubin Abdullahi. Na gaya Mubin ya miƙe, ashe Momi na baya tana kallon komai. Kira na nima aka yi. Bayan ya karɓi sakamakon a hannun wani malami wanda yake daga cikin baƙin da aka gayyata, aka umarce shi da ya miƙa mini. Cikin ladabi na durkusa na karɓa, aka yi mana hoto. Daga ƙarshe an ba mu kyaututtuka sosai. Bayan an tashi muka dawo gidan Momi. Ko da muka dawo har yamma ta yi, Momi bata wani kula ni ba, sai dai hira da muke yi da Kakus lokaci zuwa lokaci. Ƙarfe 8 na dare muka fito ni da Yaya Mubin. Har mun kai parking space bai ce min ba, ni ma ban ce masa ba. Har mun kai parking space Momi ta kwala min kira, gaba na ya tsananta faɗuwa. Na juya kai tsaye tare da neman guri na zauna. Ni da Momi ne a falo, don haka ta yi gyaran murya kana ta ce, "Ilham, duk soyayyar da nake yi miki, sakayyar da zaki yi min kenan?" Kaina a ƙasa na ce, "Momi, wallahi." "Rufe min baki." Na ce, "Rufe min baki. Na ce ki rufe min baki. Kin sani sarai, kin sani sarai in shi Mubin din ne ba shi da gaskiya, ba goyon bayansa nake ba. Wannan karan ke ce mai laifi." Momi ta danna namba Yaya Mubin, bai daga ba, ya shigo da sallama. Bayan ya zauna Momi ta fashe da kuka tana cewa, "So kuke yi ku tarwatsa mana zumuncin mu? Wato kun nuna ba mu isa da ku ba kenan ko? Kai Mubin, menene gaskiyar magana?" Ya Mubin ya ce, "Momi, wallahi rabon da in sa ta ido na mun kai 3 weeks. Bayan haka ba ta bani abinci, kuma ko gaishe ni ba ta yi." Momi ta ce, "Ilham, ina jinki." Sai da na share hawaye sannan na ce, "Momi, hakika kin yi min halacci tun kafin in san wace ce ni. Kin nuna min soyayya kuma kin taimaki abba na. Dan me zai sa ku zaba min abu in yi watsi da shi? Babu abin da na nema na rasa a rayuwata. Ki yi haƙuri Momi, amma tun lokacin da aka kai ni Yaya Mubin ke tsangwamata, ko kula ni baya yi. Bai taba shigowa ɗaki na ba. Idan na girki cewa yake daga ni har girkin wari muke." Ina ƙara shi zancen na rufe bakina da hijab ɗina saboda kukan da ya kuma zuwar mini. "Good," Mommy ta faɗa, kana ta fara magana cikin kakkausan murya ta ce, "Zan bi ta harkar ka, zan daina kula ka, zan tafi in barka inda ba ma za ka ji labarin inda na je ba. Zan yi nesa da kai tunda na yi maka faɗa na yi maka, amma ka yi min kunnen uwar shegu." Ganin ran Momi ya yi mugun ɓaci, gashi tunda take bata taba zubar masa da hawaye ba, hakan yasa shi kiɗimewa ya rarrafo gwiwarsa a ƙasa yana cewa, "Momi, dan girman Allah ki yi haƙuri, ki yafe mini. Ilham, ki yafe min, na tuba, na daina." Ban san lokacin da murmushin gefen baki ya ziyarce ni ba. Na ce, "Ya Mubin, komai ya wuce, amma mu rarrashi Momi." Momi ma ta share hawayen ta kana ta ce, "Ku tashi ku tafi, Allah ya muku albarka." Maka tashi tare da yi mata sallama. Ko fat ɗin Kakus ba mu koma ba, muka wuce gida. Da isar mu kowa ya wuce ɗakinsa. Ina shiga ɗaki ban haƙuri da Ya Mubin ya yi min ya dawo sabo, na tuntsire da dariya kafin na ce, "An yi episode 1, saura 2 and 3, dan wallahi sai na rama abubuwa biyu." Na tashi cike da farin ciki, na riƙe kayan jikina na shiga wanka. Ina fitowa na zama towel ɗin da na goge jikina da shi, na buɗe drawer na ɗauko sleeping dress na sa tare da hula, na feshe jikina da turare. Ban tsaya shafa mai ba kasancewar garin da zafi. Falo na fito lokacin ƙarfe 10:20 na dare ya wuce. Kicin na je na haɗa tea kafin na dawo, hannuna riƙe da kwaf ɗin. Idan na tuno ba na haƙurin da gogon naku yayi, sai abin ya ban dariya. Washe gari da asuba bayan an yi sallah, abin mamaki wanda ya matuƙar ɗaure min kai, ko da yake an yi sulhu, ya tsorata da maganar Momi. Ya Mubin ne ya shigo yana sanye da jallabiya fara. Sallamar da ya ne ya sa ni juyawa daga inda nake akan sallaya na. Na amsa, zama ya a gefen gado har sai da na idar da addu'o'i na kafin na ce, "Ina kwana?" Fuskarsa da walwala ya ce, "An tashi lafiya? Ya ƙoƙari?" "Lafiya lau," na ce, kana na miƙe na ninke sallayar zan juya, ya yi saurin karɓo hannuna tare da cewa, Ilham, kin mance da faɗan da Momi ta mana ko? Hakika ya bani tausayi, sai ne sauran danna zuciyata kafin na ce, "Ka ɗauki faɗan ne?" Da kallon mamaki ya bi ni kafin ya kuma cewa, "Ilham, ina mai baki haƙuri, komai ya wuce." A karo na biyu na fice na bar su a gurin. Ban yi niyyar shiga kicin ba, dole na shiga saboda bana son damuwa. Breakfast na haɗa iya wanda zan ci, na kawo dining na ajiye. Ina zaune ya Mubin ya taho tare da janyo kujera ya zauna. Tausayinsa ne ya kama ni, ba nunar masa da hakan ba. Na ɗauki tea ina sha, ina cin soyayyar doya. Gefen baki gefe mamaki ya Mubin yake bani, kamar ba shine mai yi min tsawa ba, kamar ba shine mai kyara ta gami da tsangwama ta ba. "Ilham," ya Mubin ya kira sunana. Sai da na ja aji sannan na ce, "Na'am." "Kin bar mijinki da yunwa fa." Na ce, "Abinci mai wari bai kamace shi ya ci ba." Janyo plate ɗin gaba na ya tsiyayi ruwan tea ɗin ya fara cin doyar. Murmushi ne zan miƙe, ya riƙo hannuna lokacin da ya ajiye cup ɗin hannunsa. Ƙoƙarin ƙwace hannuna nake amma na kasa. Cikin masifa nace, "Ni ka sake min hannu." Bai kula ni ba, bare ya nuna alamun ya san ina yin magana, har sai da ya kai ni bedroom ɗinsa sannan ya sake ni tare da sanya wa door ɗin key. Zama ya gefe na tare da ƙare min kallo. "Lallai Ilham kyakkyawa ce, da na bari ta kubuce min da na yi da na sani," a zuciyarsa yake maganar. Mun daɗe a haka babu wanda ya wa ɗan uwansa magana, sai shi da ya gaji ya ce, "Ilham, har yanzu kina fushi da yayinki ko?" Yi nai kamar ban san yana maganar ba. Ban yi aune ba na ci ya rungume tare da zami dan kwali ya tura lallausan hannunsa cikin gashin kaina. Waro ido na ina ƙoƙarin kwatar kaina, a karo na biyu na kasa. Murya kasa kasa ya fara magana, "Ilham, yau ki bani dama in gwada miki kalar madarar soyayya da nake miki." Ban hana shi shafa min kan ba, zuciya tana kitsa min abubuwa da daban-daban. Sauyawar lamarin na samarin na ji zuwa tura min hannu cikin riga kamar wanda ya ajiya. Zumbar na miƙe tare da cewa, "Ni fa bana son iskanci." Ga mamaki na sai na ga idanunsa sun gija kamar mai shirin yin kuka. Na yi yunƙurin miƙewa amma ina, ya riga da ya sake min nauyinsa. Ƙarfi na tattara kara na tura shi gefe kafin ya yunkura ya taso, na murɗaki na fice. Ina zuwa bedroom ɗina na hau mayar da numfashi. Allah ya taimake ni na ɗau alwashin ba shi kaina a bonus ba. Allah ya taimake ni na ɗau alwashin ba zan bashi kaina a bonus ba. Na san halin maza akwai daɗin baki, yanzu haka ma buƙatar sa ce ta motsa shine yake wani cewa yake wani fakewa da ɗan da faɗan Momi. Na ci gaba da cewa, "Sai na nuna maka guntun goro ba abin raini ba ne." Ya ɗauka da ɗaya wulaƙanta ni da ya wulaƙanta ni, idan ya dawo zai ci bulus. To wallahi yanzu aka fara buga game ɗin. Around 3 p.m. Basma ta zo knocking. Na ji ban yi zaton ita ɗin ce ba. Na tashi na buɗe, ganin ta yasa na rungume ta, muna ta farin cikin ganin juna. Da kallon mamaki na bita. Bayan mun zauna na kalle ta kafin na ce, "Basma, wai me ke faruwa ne? Na ga kin rame kin yi baki, har yanzu jikin ne?" Basma ta cire mayafinta kafin ta ce, "Ilham, tunda muka yi tafiya muka dawo aka kore mu a gidan haya. A halin yanzu a wani kango muke zaune. Babanmu na kwance babu lafiya, kasancewar an yi gobara a gurin aikin nasu, hakan yasa aka ba su hutu." Ajiyar zuciya na sauke kana na dafa kafaɗar ta ce, "Baki da matsala Basma." Mun sha hira sosai har na ba ta labarin dangantaka ta da Mubin da kuma abubuwan alkhairin da Abba ya samu. Ta yi farin ciki sosai har take sanar mini Juma'a mai zuwa ne bikinta. Janta ne zuwa kicin muka girki mai rage lafiya, sai da muka cika tukunya pot lamba 3 da abinci. Muna gamawa nan nemi babbar food flask na zuba, na samu leda na sanya kular a ciki. Ƙarfe 5:11 Basma ta fito za ta tafi. Mika mata kular na tare da mika mata 10,000. Na ce ta yi haƙuri, zan yi wa Abba na magana. Godiya ta yi mini sosai, na sa direba ya kai ta gida. Washe gari na tashi da farin ciki wanda ban san ko na menene ba. Bayan na yi sallar asuba ni addu'o'i na kamar yadda na saba kullum. Wanka na, ina fitowa na tsare jikina da towel. Kai tsaye na je gaban mirror na shafa mai tare da powder, sai pink ɗin jan baki da na sa 24 hours. Taje gashin gida ta ne kana na ɗauko tozali na sa a ido na. Kai tsaye na nufi durowa na ciro riga da skirt na shadda mai ruwan ƙasa, sun zauna a jikina sosai. Ina son zuwa gidanmu, wato gurin matar Abba na, don haka nake son in yi komai cikin sauri. Ƙarfe 8 na safe na shiga kicin na fara haɗa breakfast. Doya na fara soyawa, sai plantain da kuma wainar kwai, sai tea da na hada a kicin din da kwaso su a tray na kawo dining. Komawa ɗaki na na kuma feshe jikina da turare, kana na dawo falo na fesa room freshener da na hada da kaina. Ƙarfe 9:11 na safe na koma kicin na hada kayan wanke-wanke, na wanke, na mayar da komai kamar inda yake a da. Ina gamawa na goge ko ina nan, na goge ko ina nan ma na baza turare da tashi ɗaya kamshi ya gama gurin. Ina tsaye ina ciro plate na ji an rungume ni ta baya. A fusace na juya tare da mutsake idona da toka na ce, "Wai waye wannan?" Cikin sanyin murya ya Mubin ya ce, "Ni ne my baby, me ake haɗa mana?" Nake haɗa wa kaina dai, saboda wacce take wari abincinta ma ai wari yake. Dafa kansa ya kafin ya ce, "Haba beauty, ke ba kya mantuwa ne? Kin mance na baki haƙuri?
Ya faɗi maganar yana ratayo hannunsa zuwa gurin ƙuguna. Da sauri na ce, "Ni ka sake ni Abba, ka sake ni Abba, ya hana ni aikata wannan abin, ai iskanci ne."